Hakika an mana babban rashi, rashin da ba mu taɓa fuskanta a rayuwarmu ba. Sannan muna gode wa Allah da ya sa muka riske shehi, saboda ko da lokacin da aka haifi ire-irenmu masu irin shekaruna, shekarun shehi sun ja, shehi da tsufan shi tun lokacin, amma Allah ya ba mu dama muka same shi, muka girma, muka rayu da shi, muka karɓi Tijjaniya a hannun shi, muka yi wazifa da shi, muka ji karatun shi, muka samu abubuwa da yawa daga gare shi. Wannan ba ƙaramar dama ba ce, ba ƙaramar ni'ima ba ce. Abubuwan da ya ɗaura mu abubuwa ne guda biyu waɗanda suka fi komai muhimmanci, shine tilawan Ƙur'ani da ɗariƙan Shehu Tijjani. Saboda ko in zai tura 'ya'yan shi makaranta, baya ce musu yake ku riƙe tilawa da wazifa, saboda duk abin da kuka je kuka samu ƙari ne akan abin da na baku. Shi kuma wannan abun da na baku kar ku yadda shi. Ma'ana duk abun da za ka yi, kar tilawanka da ɗari, kar ka sake tilawa, kuma wazifa kar ka sake, ka dinga yin su. In ya so ko baka yi karatun ba ma can, amma wa'annan abubuwan da ya baka guda biyu su suka fi komai muhimmanci, ka riƙe masa su.